الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da bakwai ko? Bakwai ga watan Jimada Thani, hijira annan Muhammad, a? Ban ji ba. Hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya daidai da 27 ga watan 11 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauraron mu daga wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Aqidatul Atfal, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka su zamana silar mu duniya da lahira. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan karatuttuka su zamana hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Wanda wannan shine darasinmu na 32 ko? Shine darasinmu na 32 daidai a cikin wannan littafi. Ba mu gushe ba, muna kan gaba inda malam yake cewa su'al, tambaya, man huwal wali, wane ne ake ce ma wali? Malam ya ce jawab, amsa, alwaliyu, ai wanda ake ce ma wali, huwa kullu man amana billahi, shine duk wanda ya imani da Allah, wattaqahu, ya ji tsoron shi, wattaba'a rasulahu, sannan ya bi manzan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko mishi. Wanda kamar yadda cikin wani karatu na ce, hatta Fir'auna da kaji ana ta cewa Fir'auna kaza, Fir'auna kaza, Fir'auna kaza, babban abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari shine Fir'auna saba ma wannan manzan yayi, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Fir'auna me yayi? Sai Allah ya ce fa asa fir'auna rasul. Sai fir'auna ya saba ma manzan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko mishi. To shi yasa akwai fir'aunoni da yawa hatta a wannan zamanin. Kaka yi tunanin wancan ya wuce, akwai su hatta a irin wannan zamanin da muke ciki. Sai dai wahayi ya yanke ne balle a hito a ba da labarinsu. A Ta wani ya ce Fir'auna kuma ƙwarai da gaske, ai kaji abin da Fir'auna yayi, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa dukkan al'umma shi sai sun shiga aljanna sai dai wanda bai so ba. Aka ce ya Rasulullah, wane ne bai son shiga aljanna? Sai ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba, ko ba haka nan ba? Duk wanda ya saba mishi to shi ya kiya. To shi yasa sai malam ya ce wali shine wanda ya ji tsoron Allah, wani harko wanda ya imani da Allah, sannan ya ji tsoron shi, sannan ya bi manzo. Ashe kaga dan mutum ya ce ya yi imani da Allah, ko kuma mutum ya ce yana tsoron Allah, in dai baka ganin alamun sunna tattare da shi, to ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaidan ne. Ba za ka taɓa samun waliyin Allah ba ya aske gemun shi. Ba za ka taɓa samun waliyin Allah ba yana yin abubuwa wanda suka saba makarantarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za ka samu waliyin ma wanda yake waliyin za ka ga yana kankan da kanshi, bai ma san kai daman shi da kanshi bai ma san ya kai irin wannan matakin wurin Allah ba. Mu kuma yanzu waliyantaka ta koma ta ciwa-ciwa, waliyantaka ta koma sana'a, ta zama business, ko ba haka nan ba ne ba? Wasu ta nan suke ci, ta nan suke sha, sun mai da waliyantaka ta zama na gado ko wani abu na gari ko wani abu na ƴan uwantaka, alhali ba haka nan ba ne ba. Yau daga an ce wancan waliyi ne, sai ka ga wai yanzu in ya hida shi ma ɗan ana kallon yanzu ya kama wata daraja ta dole sai ya zama waliyi da ciya ko da arziki. Musai mun fahimta ba. To shi musulunci ba haka ba ne ba. A musulunci ba ruwan shi da wani abu na saba ko wani dangantaka. Shi yasa ai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kahin wani ne ya zo ranar da ƴan uwantaka ba ta amfani a wannan ranar, shine ranar tashin alkiyama. Sannan da a ce kusanci da wani zai sa mutum ya samu wata daraja wurin Allah ba tare da ya ba Allah ba, ko da baba Annabi Ibrahim bai hallaka ba, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan kuma da a ce hallau za a samu irin wannan, da mata annabi Lutu ba ta hallaka ba, ko? Sannan kuma hallau in za a samu wannan, da ɗan annabi Nuhu bai hallaka ba, ko ba haka nan ba? Shi yasa Allah ya ce inda akramakum indallahi atqakum, mahi daraja mahi kusanci da Allah a cikin al'umma shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Ba ruwan Allah kai kaza ne kai kaza ne, a'a, wa yahi tsoron Allah, wane ne yahi koyi da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wancan karatun da muka tsaya mun karanto wasu maganganu inda wasu daga cikin shehunan ɗariƙa irin taɓargaza da cin amana da tozarta da wulaƙantar da addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi, har suka ɗauki matsayin Allah suka ba kansu, wasunsu har suka ɗauki matsayin da ya huce na Allah suka ba kansu. Babu shakka mun yi bayani cewa wannan ba daidai ba ne ba, ɓata ne. Kuma duk wanda ya mutu akan wannan wallahi ya mutu kan ɓata. Gaskiya guda ce, daga ƙinta sai mi sai ɓata, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa duk wani da zaka je yana cewa shi waliyi ne, ƙarya yake yi. Ka gaya mu ina ne, ina lissa inda aka ce kai waliyi ne. Ai abu ne wanda yake hannun Allah, ko ba haka nan ba ne ba? A in ka ce kai wali ne sai a ce to ina ne aka wace kai wali ne? Sai ka ce Allah, to ina Allah ce kai wali ne? In ka ce kai wali ne sai ka ce a ai kai wali ne, to kai ma wahayi ake ma. A Sannan za mu zawa mu ji hatta waliyantaka ai mataki mataki ne. Kamar da Sheikh Islam yake cewa waliyantaka wani waliyin yana gaban wani. Kullum abin da nake son mutane su ƙara ganewa, har in ana magana waliyai ka ba halaru wannan 'yan ciwaciwai, wannan 'yan yaudarar da suna addini. Muna fahimta irin wannan su Tijjani da Inyasi su ka duka ba su ba ake magana. Kawai in ana magana waliyai ka ɗauka wasu al'umma ne wanda ka yi fatan Allah ya sa ka daga cikinsu, wanda suka yi imani da Allah, suka ba Allah, suka ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? To su wannan bayan wuce gona da iri da taɓargaza a cikin addini ba wani abu da suka yi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma musulunci gwalgwadon ɓannar da suka yi mishi. Wanda kuma suke bin su da ilimi, in suna shiriwa Allah shiryar da su, in kuma ba su shiriwa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su. Sai malam ya ce su'al tambaya, manil afdal bainal anbiya'i wal awliya, wa yahi falala tsakanin annabawa da kuma waliyai? A wa yahi falala tsakanin annabawa da waliyai? Eh, a cikin addinin musulunci dai annabawa sun yi waliyai, amma a cikin addinin Shi'a da addinin Tijaniya, muna fahimta, da wani ɓangare na addinin Ƙadiriya, suna kallon wasu waliyan sun ɗara annabawan, kamar yadda muka karanta wancan satin aiko, eh, wancan karatun da muka yi. Ai kun ji matsayin da waliyai suke da wanda annabawa ma ba su da shi ko? Akwai annabin da yake da kun fayakun? To ai kaga cikin waliyai sun ce akwai mai ita ko? A ai mun karanta ko wancan karatun da muka yi ko? Shehu ya ce an ba shi kun fayakun. Shi yasa ai wasun ku mun sha gayin wannan wata cikin jikokin shehun da ta ce za ta shari'a ranar lahira ko? 'Yan Nijar, wai ita za ta alƙalanci ranar lahira. Ka san an ci mutuncin addini, an wulaƙantar da addini, kuma da al'umma kowa ya yi shiru. Matsalar da ke da kwai shine ko, wallahi har in ana taɓa addini mutane suna shiru, mai addinin in ya ɗauki mataki babu kyau. Ban san kun gane ba. Misali, yanzu cikin gida ne za a samu yara suna faɗa, sai a ce su bari, su bari, su bari kan babansu ya zo ko? To yanzu sai a ce in uban ya zo in ya fara ba su kashi ba mai ƙwatar su ko? Daga sun ji an ce gashi nan duk sai su hirgita ko? To walillahi al-masalul a'la. Har in ana taɓa addini al'umma suna yin shiru ko? To wallahi Allah zai iya sabkan mu a al'umman nan baki ɗaya da wata annoba wadda ba ta barin kowa. Allah ya ce wattaqu fitnatul la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina wadda in ta zo ba ta taɓa wanda suka shahe ta kaɗai. Yau da jimawa kwanakin can hayaniyar nan da aka yi ta HDN ko wanda da aka liƙe site-site, kuna tune? Ai wasu ne suka taɓo suka ja ma wa'ansu ko ba haka nan ba ne ba? Fitinar da ta zo akwai wanda ta hidda inda kai HDN ne sai wanda ya ruga kawai, ko ba haka nan ba ne ba? To haka in ana taɓa addini mutane suka yi shiru, suka yi banza, suka kau da kai. Yau a Niger addinin musulunci ya koma marayi. Sai kaɗan ko abu ake yi in dai ka zo kana bayyana addini za a nuna da Allah ba wannan magana ba ake. Ko ba haka nan ba ne ba? To abin da muke tsoro in al'umma suka ƙi jin wa'azi, in al'umma suka juya kai, suka ba da baya, a menene Allah subhanahu wa ta'ala yake ba labari, summa adbara, summa abasa wa basar, summa adbara Wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'sar. Yau a Niger akwai wa'ansu suna nan sun hito wanda su kuma wai ƙoƙarin su wai ya za a yi a maida mutane kan abin da suka gada uwaye da kakanninsu. Wai suna kallon musuluncin nan da ya zo ya takura ma mutane, dan me za a ce mutane? A? Wai dan me za a ce mutane sai sun ba Allah? Ban san in kun fahimta ba. Kowa yana da dama ya buɗe kowace shegantakashi, kowa yana da dama ya buɗe kowane kalar iskanci yayi, kowa yana da dama ya buɗe kowace kalar tambaɗa. Amma daga an zo ana kiran mutane sai a ce a bari, wannan abun ba yanzu ba zai iya kawo hayaniya da tashin hankali. Ko? To akwai tashin hankalin da yahi kowane tashin hankali. Shine Allah ya ce fa iza ja'at tamatul kubra, idan uwar bala'i ta zo, la haula wala quwwata illa billah. Tun kahin nan mutum zai fuskanci jarrabobi daban-daban wannan rayuwar. Yau ka diba yadda al'umma suke fama da matsaloli da ciwuka daban-daban, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma har yanzu hankalinsu ya ƙi dawowa kan cewa anya al'amarin nan ba a dawowa a tuba. To mu dai nan wurin gaskiya al'ummarmu da dama ba su shirya tuba ba. Ba su shirya tuba ba, sai kaɗan daga ciki. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin wannan 'yan kaɗan. Eh, sannan kuma abin da ake so kullum in aka taɓa addini a matsayinka na musulmi mai kishin addini ka ji kai aka taɓa. Mun gane? A? In aka taɓa addini, in ka ji wani yana izgili da addini, ka ji ya taɓa abin da ya hi uwarka ya hi ubanka. Addini mahi yawanci munan da an aihe mu, kakanninmu ma, kakannin kakanninmu ma an aihe su cikin musulunci. Shi yasa ba mu kallon musuluncin wani abu ne mai kima. Amma da ka karanta rayuwar sahabbai, kaga yadda suka wahala kan addini, kaga yadda suka rabu da uwayensu, kaga yadda suka rabu da dukiyoyinsu kan wannan addini, wallahi zaka gane wannan addinin ashe ba ƙaramin gata ba Allah ya ma. Ashe ba ƙaramar baiwa ba Allah ya ma da yi ka musulmi. Sahabbai sun wahala, sun sadaukar da komi nasu kan wannan addini. Mu kuma yanzu ba mu sadaukar da komi kan addinin ba, mu ma bar addini ya zamana lahiya abin ya gagara. A ce an wayi gari musulmi yana kallon darajar wani, musulmi yana kallon ƙimar wani sama ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai kaga wannan halakakke ne. Kashi mutum ya ce shi in aka taɓa wani, a zai iya ba da rayuwar shi. Musulmi na ƙwarai bai ba da rayuwar shi kan komi sai kan addinin shi kawai. Ƙwarai da gaske. Mu kuma duk muna shirye da mu ba da duk wani abu da muka mallaka. Ƙarshe abin da ya komi tsada a wurinmu shine wannan rayuwar tamu bayan addinin mu ko? To duk musulmai ya zamana akwai cikin ran shi cewa yana shirye da ya sadaukar da wannan rayuwar tashi dan addinin shi. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya mutu bai da me ake cewa, bai ta yi jihadi ba, kuma bai sa ma ran shi niyyar wannan jihadin ba, to zai yi mutuwa irin mutuwa ta jahiliya. To kai yanzu na ce jihadi malam, ina wanda za su ta yi jihadin? Duk mun saka mu cikin rigimar duniya. Ko ba haka nan ba ne ba? A? Wani ya ce a'a malam, wannan jihadi kuma kun san yanzu an bar maganar jihadi. Annan Muhammad sallam ya ce kuma har in musulmai suka bar jihadi to su shirya zama cikin kaskanci da wulakanci. Yau ba wani abu ba ne bai yasa kaga musulmi suna cikin wulakancin da kaga suna cikin shi ko? Wallahi rishin wannan jihadin ne. Ka kalla ƙasar Saudiya, ka kalla sauran ƙasashen musulmai. Wata ƙasa sai ta hito ta ci mutuncin annabi ko ta ci mutuncin addini ko? Sai kaga an zura ido ana kallanta saboda mi wai tana da ƙarfi. Su ko musulman yanzu ha suna tsoron mutuwa, suna da son duniya. Ko? A?
Da mutuwa ta sallamo nan ta ce to tana son mutum biyar. A wani sai ya ce to adiba dai wanda suka yi aure, ko ba haka nan ba? A ko kuma a ce a ɗauki masu shekaru da yawa. Shi yasa sahabban nan za mu zo nan gaba, gashi nan karatunsu ne za mu tashi. Sai mala ya ce wai manil afdalu bainal anbiya'i wal awliya, waye falala tsakanin annabawa da waliyai? Sai malam ya ce jawab, amsa, nabiyyun wahidun, annabi ɗaya tak, annabi guda. Ya ce afdalu min jami'il auliya, ya hiddu wani waliyi da ka sani na gaskiya ma balle na ƙarya. Duk wani waliyi da ya mutu da duk wani waliyi da zai zawa nan gaba, to annabi guda ya hiya waliyin gaskiya, ba wai na ƙarya ba. A to annabawan nan kaf insu ba wanda zai ce ma shi ya isa ya ce a yi wani abu. Mun gane? Ba wanda zai ce za ni ma gafara ko zan saka aljanna ko zan ma rahama, babu. Su da kansu ta kansu suke, ko ba haka nan ba ne ba? Ka san hali na mutane, kalla kiyama yadda Allah ke ba da labari. Annabi Nuhu ya ce yana ta kanshi ko? Annabi Musa ya ce yana ta kanshi ko? A annabi Isa ya ce yana ta kan, Annabi Ibrahim ya ce yana ta kanshi. Yanzu sai wani ƙazami wai ya ce wai shi kiyama tashi ce. Kai ga wannan yare na mutane, ko ba haka nan ba ne ba? Wannan ko dabbobi ma yare na ba mutane ba. To iji kuka ji wannan su ne ulul azmi minar rusul koko? Da yake mun karanta wancan karatun ya ce ai sahabban Shehu Tijjani sun yi ulul azmi minar rusul. A annabawan da suka yi kowane annabawa daraja, to sahabban Shehu Tijjani sun yi su. Jiya wani yake ba labarin cewa ya tar da wani da katon carbi yana ta ja, sai ya zo yana ta sallama, sai yake amsa mishi. Cewa kai malam baka ji ana ta ma sallama ne? Sai ce kai wani irin arne ne, kaga ana jan carbi ka ce sai an amsa ma sallama. Sai ce sallah ce kake yi? To dan izala ne kai ko? A sai ya menene ya taso suna magana, to sai aka yi katari ga hoton Shehu ga moto. Sai ce wanga yahi uwarka yahi ubanka. Ya ce a ƙarya ce, sai dai kai da baka san darajar uwayenka ba yahi uwarka yahi ubanka, amma ni wanga yahi uwa ce wallahi ko ni bai ba balle uwata da ubana. Baka ji na yan komedi ba aka ce Shehu yahi ubanka, ya ce a shekaru ba. Ai akwai wanda ke wa'azi, yana wa'azi ya ce wani ya ce Shehu kahi uwata kahi ubana. Wani ya ce waye su ‘yan iska? Wai uwa ne ya iska? A wannan ai ka san an yi asarar shi ko? Wai Shehu kahi uwata kahi ubana, aka ce wane su ‘yan iska? Mu ba wanda ya yi uwanmu da ubanmu sai addininmu sai kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine za mu yi fansar uwayenmu baki ɗaya da rayuwanmu ta dalilin addinin shi ko kuma ta dalilin sunnar shi, amma kan wani ƙato ƙarya ce ƙwarai da gaske. Mu ba mu ma yarda ba ya mu. Dan aqida Ahlus sunna na sha gaya muku suna shakkan musuluncin Shehu Tijjani da Shehu Inyasi balle su zama na waliyai. In kai ma baka yarda ba muna shakkan musuluncinka. Kai mai kallo na da kai nake. Kun ga ya ce annabi guda ya hi duk wani waliyan duniya. Duk wani waliyi da ka sani na duniya duka wannan balle yan cuwaci wannan annabi guda ya hi su. Sai malam ya ce to wai su'al, Man huwa afdal, wane ne man huwa afdalu awliya Allah, wane ne yahi kowa falala a cikin waliyan Allah? Wahi kowa falala cikin waliyai? Bari in zaɓo ne ya bani amsa. A in zaɓa koko? A? Yawa malam baba, tunda ka gyara zama ga yamu. Abubakar, a Haruna Wahi, Umar, to kai man sagir. A? Wahi kowa falala cikin waliyai? Wanda yahi kowa cikin waliyai, shugabansu kwata-kwata shine Abubakar. A? Amma yau 'yan bid'a zaka iya zagin Abubakar da duk sahabban nan, wallahi hankalinsu bai tashi ba ko kallo. Amma in dai zaka taɓa wasu gumakansu, to sai yanda ƙarhinsu ya ƙare, za su iya sadaukar da komi nasu. Kuma duk lokacin da kuka ga wanda yake da awar sunna an kama shi ko kuma an kashe shi ko an yi mishi wani illa ko, to iya abin da za a yi mishi kenan. Mun san kun gane ba. Amma abin da ya kamata a mishi shine a ƙure shi maganar da ya buɗe ya karanta. To daman tun 'yan bid'a horko, tun mushrikan horko, abin da suka iya shine wannan. Ku ɗauka misali Annabi Ibrahim, ko da ya zo ya wulaƙantar da gumakansu. A? Mi suka ce? Man fa'ala hadha bi alihatina ko? Ƙarshe dai aka ce menene sami'na fatan ko yuzkar lahu wa yuqalu lahu Ibrahim. Aka zo da Annabi Ibrahim. Anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Kai ne ka ji ma wannan allolin namu ciwo? Sai ce babansu ne. Ƙarshe yanzu sai Annabi Ibrahim yake cewa wai kaifa ta'ufil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qiluna. Tur da ku da irin wannan abubuwan da kuke bauta ma koma bayan Allah. Ku ba za ku zamo masu hankali ba. Akwai wata magana da ya kahin wannan sai yake ce musu menene lima ta'buduna min dunillahi ma la yasma' wa la yubsir wa la yughni. Dan me kuke bauta ma wani abu kuma bayan Allah wanda bai ji bai gani kuma bai barkata maka komi? A to yanzu me ya kamata su yi? Sai su ce a Annabi Ibrahim suna barkatawa kuma suna ji suna gani, tsaya ka ji. Sai su kawo dalilai ko sai suka ce mi haruquhu, ku kona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'iluna, in dai da gaske kuke. Wai allolin ne fa za a taimaka, ai ƙasa akwai lalaci ko? Sai suka hura wuta suka sashi. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ke zama mai sanyi, sanyin ma mai aminci ga Annabi Ibrahim. Haka da'awa ta yi ta tahowa. Duka wannan da kake jin magabatan nan yanzu in ka dawo, hatta annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya suka ƙare da mutanen shi. Kashe shi wasu ka nemi su yi ha. An buge shi, an hidda mai haƙori, duk wani wulaƙanci da ka sani, wallahi kahuran nan su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙarshe shawara ma suke su kashe shi, ko ba haka nan ba ne ba? Wa iz yamkuru bika allazina kafaru ko? Amma ƙarshe Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah.
Shine har Abubakar yake cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu kawai sai ku kashe mutum dan ya ce duk ku bar bauta abin da kuke bauta ma, ku bauta ma Allah. Aqida Ahlus sunna kullun suna ce ma ka ba Allah ne ka ba annabi, amma duk wata aqida wadda ba ta Ahlus sunna ba za a haɗa ka da wani shedani ne. Kwarai da gaske duk wata aqida da kake ji ko zaka ga akwai inda take tikewa. Ƙadiriya ko ta ƙare ga Abdulƙadiri ko Tijaniya ha, to haka zaka gani suna ta yi. Haka Jahamiya, haka Ash'ariya, duk da shi mai asalin aƙidar ya tuba. To duka wannan abubuwa ne wanda suka gada, wanda suka ‘yan bida'a suka gano ga wajen uwayensu da kakanninsu. In ka ɗauka nan kurkusa Malam Jafar, ai kaga irin maganganun da Malam Jafar yake, ai kamata ya ce ya buɗe littafi ya karanta ko a ƙalubalance shi. Ai an sha ƙalubalanta tashi ma ya zo ya kare kanshi ko? To amma ƙarshe sai aka ga menene babban mahita shine a kashe shi. A kai ba fa addini ba fa, ko a duniya kace gaskiya za ka yi wallahi za a kashe ka. Ko a duniya yau ka je irin cuwacuwar da ake a ma'aikatu ana naɗa ka kace to daga yau ya yanke. Eh, ai ka fara ƙulla kayanka. Ƙwarai da gaske. Na san wanda yake gaya mun da aka kawo musu wani a ma'aikata su cuwacuwar da suke yi ya hana su. Ya ce za a kwatanta gaskiya, sai da suka yi suka shiga suka hita, sai da dai suka ga ya aka yi Allah ya taimake su suka yi galaba a kan shi suka kore shi daga wurin. To balle kai mai wa'azi a da kake zagin kowa, ba haka ambaci wani ka zaga ba, a'a duk lokacin da kake cewa kaza babu kyau, to shi yanzu wancan wanda ke aikata kaza kallon da yake kana cin mutuncin shi ne ko kana zagin shi. Ai haka suke cewa Annabi Ibrahim ya zagi allolinsu ko Annabi sallam ya ci mutuncin allolinsu. A inna latariku alihatina, kana nihin yanzu duk mu bar allolinmu gawa. Wai ga Annabi sallam wai sha'irun majnun, wani mawaki mahaukaci. Haka suka ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk matsalar ba wata bace ba, ya ce a saki kowa, a ƙyale kowa, a bauta ma Allah shi kadai, kuma a yi mishi biyayya shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To suka juya baya suka kiya. To sai malam ya ce wane ne ya falala duk cikin waliyan duniya kaf, cikin waliyan Allah ba na shedan ba, cikin waliyan Allah wane ne ya falala? Malam ya ce huwa Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, shine Abubakar As-Siddiq ko? Mun taɓa bayani nan me yasa ake ce mai As-Siddiq ko? Kamance? A? Abin da yasa ake ce ma Abubakar As-Siddiq, lokacin da aka yi mi Isra'i da Mi'raji, ka dibo wani ikon Allah, a dare guda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an yi tahiya da shi tun daga Makka har Baitul Maqdis, daga nan an je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama har an je Sidratul Muntaha. Mutane diya suka ce kai wannan ƙarya ha ina, ai kai bai ɗauka. To ko dai a yi da karatun nan da asuba mu haɗu da kai ka ce jiya malam bayan isha'in nan ya mai na tayi na dawo. Sai mu ce to Faisal. Ko to kun ga bambancin musulunci, shi imani ake yi kawai. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ke cewa majina ziga zigi ne na hutar jahannama ko? To duk wata science taka sai ka maida ta da kute ka yi imani yanzu. Can in analysis za ka yi ta yi ka bari in ka aje hadisin. Amma in ka haɗa da hadisin wallahi za ka yi ridda. Ƙwarai da gaske. Alamatul Usaimin cikin shan Riyadus Salihin da ya zo Inda yake maganin majina sai yake cewa su sun yi imani tunda dai manzon Allah ya ce masassara huci ne na hutar jahannama, majina ziga-zigi ne na hutar jahannama, ya ce sun yi imani. Kuma kai ma musulmi dole ka yi imani. Duk wani bincike naka aje shi da kote, wannan shine gaskiya kawai. Wancan duk ƙarya ce, duk wanda ya magana da ta saba mata manzo Allah wallahi ƙarya ce, kowane ne shi. Haka wani mawaƙi ya ce ko saki kowa, ƙyale kowa, ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saki magana kowa, saki binciken kowa, a riƙe na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To da annabi sallam ya zo yana ba da labarin cewa duk a daren nan ga abin da ya faru, aka ce a haba wannan ai ƙarya ce. To ka san munafikai, sai Allah Allah ake aje a haɗu da Abubakar a gaya mai, dan shi yahi kowa gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kai fa ka ji mutunan naka ya zo da wata mi wai jiya bayan an rabu da shi ya je Baitul Maqdis, ya je sama ta ɗaya, ya je har sama ta bakwai, har ga Abubakar ya ce manzon Allah ya gai, ya ce shi ya gai mutum yake je ce ya yi imani ya yarda. A to shi yasa zaka ga ko abu aka yi Abubakar da Umar ba su nan ko sai manzon Allah ya ce manzon Allah ya yarda da wannan abin gaskiya ne, kuma Abubakar da Umar ma sun yi imani. Su imaninsu ko ba su nan Allah yana musu shaida, ko ba su nan manzan Allah yana wakiltar su. To dan Allah akwai waliyan da suka kai wa'annan? A su ne fa baka je cikin lamiya ba, menene Sheikh Islam yake cewa dangance da wannan sahabban? A ya sa'ili an mazhabi wa aqidati رزق الهدى من للهداية يسأل اسمع كلام محقق في قوله لا ينسني عنه ولا يتبدل سيتمي حب الصحابة كلهم لمذهب. Yace san sahabban annan Muhammad sallam baki ɗayan su kaf ni shine mazhabina, shine aqidata. Wa likullihim qadrun ala wa fada'ilun lakinna masiddiqu minhum afdalu. Kowanne cikin su yana da tashi daraja da falala, amma Abubakar ya yi kowa falala cikin sahabban manzan Allah. Duk duniya bayan manzan Allah ba kama Abubakar. Shine Allah yake cewa saniya sunaini ko a Abubakar yayi nan yayi nan. Annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa mi kake tunani ga mutanen da su biyu ne Allah ne na ukun su? A kana jiwa shine mutunan da Allah ya ce yana gaidawa. Abubakar. Malam, ai sai ai sati ana bayanin falala Abubakar ba ida ba. Ko saɓani aka yi, akwai lokacin da saɓani ya shiga tsakanin Umar da Abubakar ko? Haba malam, kai in ka san daraja Abubakar a wannan addini, ai wallahi tallahi ban san ya ne zan kwatanta ma shi ba. Shine wa sahabin da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutuwa ya zo yi, ya ce a kawo shi masallaci, sallah ma manzo Allah bai iya hitawa ya zo masallaci. A amma ya ce bai yiwa ya mutu sai ya ga alheran Abubakar. Ya yaba Abubakar, ya jinjina ma Abubakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kai da ana zuwa da aboki lahira Abubakar da na tahi da kai. Kaje masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen rayuwa annabi ya ce kowace ƙofa a liƙe ta kaf, ƙohin masallacin a liƙe su banda ta Abubakar. Har yanzu ƙofar tana na Allah ji kamar Albani ya ce to kai duka gama engineering, ka ida zama injiniya, ka yarda ka liƙe wannan ƙofa hadisa annabi ya cika. A Annabi ya ce a liƙe kowace ƙofa amma a barta Abubakar. An tambayi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk duniya wa ka hiso? A? Yace Aisha. Cikin maza ya ce babanta. A musulunci babu wanda zai samun darajar da Abubakar ya samu. Su ne as-sabiquna al-awwaluna. Ka je ka bincika tarihi kaga ana cewa fa Abubakar shine farkon musulunta. Sabani ke da koyi tsakanin Abubakar da Khadija wa riga wani shiga musulunci. In aka zo sai a ce dai cikin mata Khadija, cikin maza Abubakar. Ka ji fa, kai yanzu ko a Nijar aka ce 'yan gidan ku sun rige kowa, sun rige 'yan gidan kowa amsa musulunci, ai ba ɗaya ba kuke da saura koko. To balle a ce musuluncin baki ɗaya kuma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mu shi yasa kun ga waliyan da muka yarda da su, kun ga waliyan da muka yi imani da su, saboda su ƙarar nasoshi ke da kwai a kansu. Abubakar, la hawla wala quwwata illa billah. Shine cikin mawaka wani yake cewa wai wace zuciya ce za ta ce tana ƙin Abubakar? A? Ya ce kaka ce musulma ce wannan zuciya. Duk zuciyar da ba ta sa Abubakar, ya ce kaka ce musulma ce. Me yasa? Ya ce don ku ta ƙi mai Makka, ta ƙi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A? Yake cewa duk wanda ya kyara Abubakar, wanda ya ɗan taɓa Abubakar a cikin musulunci, ya ce to yana cikin danjaha, yana gab da ya gangara wutar jahannama. Za ka iya taɓa kowa a cikin musulunci, cikin sahabbai, a baka uzuri banda Abubakar. Aqida Ahlus sunna sun ijma'i baki ɗaya, Abubakar ya fi kowa cikin, shine shugaban waliyai ɗaya. Sannan sun yi ijma'i cewa shine sahabin kaɗai da in ka taɓa kai tsaye za a ma hukunci da kahurci, saboda Allah ya ambace shi. Amma za ka samu yau musulmi ba su ma san su wane ne Abubakar ba, ba a ma san wani irin gudunmuwa Abubakar ya ba addini ba. Abubakar da kuɗin shi ya rinƙa sayan mutane yana shigar da su wannan addini da kuɗi. Mu kuma yanzu gani kake to tunda kana sallolin nan guda biyar kai ai ka gama musulunci komai, ko ba haka nan ba? Gani kake ai yanzu musulunci ne ma ke karuwa da kai, ba kai ba ne kake karuwa da shi. To su sa Abubakar duk wani abu da ka sani ba Abubakar ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ba, ya sadaukar da kuɗin shi, ya zuba kuɗin shi, ya ba da rayuwar shi kuma a tahi yaƙi, kuma ya ɗauki ɗiye shi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine na ji wani la'ananne ya zo yana cin mutuncin annabi da wannan abun, wai annabi ne da ake cewa wai mutum mai shekara 40 ya armi yarinya mai shekara kaza, mai shekara kaza, mai shekara kaza. Wanda na sha gaya muku a wancan karatuttukan da suka wuce cewa ko yanzu ake sa a kawo matsala, a kawo sauƙin zinace-zinace da ke yaɗuwa cikin al'umma, da wannan maɗigo da yake yaɗuwa cikin al'umma, hanya daga cikin hanyoyin da za a samun sauƙin shi shine mi? Shine a rinƙa arman wuri. Ban san in kun gane ba. An sa arman wuri shine marriage precoce ko? Yarinya tun tana ƙarama, shekara 10 kawai a mutu arme, shi ma tun yana ƙarami shekaru 10. Ka je ƙauyuka ka ga menene yasa ƙauyuka ka ga zina tana da ƙaramci. A? Kun san menene? Jiya wani ke tambaya ta yake cewa malam mu a ƙauyenmu har in mace ta kai shekara 15 ba ta yi aure ba to ana nuna ta cikin gari. Ya ce to yanzu shi bai ƙauyen ya dawo ne ya ga wata ta yi shekara 16 lahiya ba ta yi arme ba. Ka san ƙauye sai ake cewa wai ana tuguma uwarta da uwarta ko ta gadi mai ta ko menene.
To ba wannan ba nake so in ba ku misalin, wai kalla shekarun da ya auna, wai 16. Mu kuma nan yarinya mai shekara 16, ai kallon da ake yanzu in ma ka muta magana arme za a ce baka da hankali, ko ba haka nan ba ne ba? To amma ka je ka kalla wace irin lalata ce irin wannan yaran ba su. Shi yasa uwaye ku rinƙa ma ɗiyanku arme tun da wuri, ko ba haka nan ba? Duk wanda ya ce ku bar ɗiyanku sai sun yi shekaru 30, 40, 50, sai ka ce to ba matsala, yanzu kai ka zo mu arma masu, sai mu baka ka tai da su can su yi shekarun wurinka. Ba shi kenan ba? Koko? To duka wannan wallahi hikima ce ta alalata mutane a sauƙaƙe. Yanzu nan in ka zo nan ka bincika cikin samarin da ke nan nawa ke da arme, sai ka ga wanga na kalla wanga, wanga na kalla wanga. Ko ba haka nan ba ne ba? Ni wata shawara da na ba da na ce ga hanyar da gwamnati za ta samun kuɗi, duk wani sarmayi da ya kai shekara 25 bai arme ba, a ɗora mai tax. Duk wata ya rinƙa ba da wani abu ko duk sati. Za a samu kuɗi ha? A? A yana da ƙato da ƙari ka ce baya da? A yana da kai. A? Ban ji ba. Da an yi gaggawa aure. To ai kaga dibara ce dama, in aka yi alman kaga ya ɓanna ta taƙaita, ko ba haka nan ba ne ba? To amma ka samu mutum malin ka ga sarmai ya kai shekara 25 wai bai armi ba, to me kake yi? A? Sai ka fara hona. Ha ba malam. Ai kawai ka shiga tuba, wallahi kana cikin jarabawa. Shekara 25 baka yi arme ba, ga namiji ba mace ba. A ita mace daga ta kai shekara 25 ba ta yi arme ba, to allazi ne za a sabatu musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Man sayyid ka kai nawa? Kana ciki, ka kusa shiga cikin lissafin ha. Ka dage ka yi arme. To kun ga Abubakar irin alkhairin da ya ma addini, ana cewa shine na farko wanda ya musulunta a cikin maza. A? Wanda ya musulunta, farkon musulunta. Sannan duk wata wahala da kake ji ana cewa annabi Muhammad sallam ya sha ko? Wallahi to cikin ɗarinta 80 da wani abinta duk da Abubakar aka yi. Kai kusan duka ma da shi aka yi. Abubakar ya wahala ƙwarai kan wannan addini. To shi yasa kuma Allah ya ɗaga darajar shi a wannan addini. Har duniya ta tashi, Abubakar ba wanda zai kamo shi a cikin wannan addini. Duk abin da za ka yi, shi yasa wata rana annabi Muhammad sallam ya ce ku saurara, da ɗayan ku zai ciyar da dukiyar shi kamar dutsen Uhudu bai kai rabin tahin hannu da sahabi na zai ciyarwa ba. To sahaban nan shugabansu kuma shine Abubakar. A da shi aka yi yaƙoƙan nan. Shi yasa mu je za mu samu lokaci insha Allahu ta'ala mu ma yi tarihin Abubakar. Wallahi akwai darussa da yawa za ka ga ashe mu yanzu duk kashi za mu sha in mun mutu sai wanda Allah ya marahama. Ka ga baka taɓa musulunci komi ba ma ashe. Su kuma duk jin daɗinsu sun sadaukar da shi. Sun haƙura da duk wani da kake ji dangi ne nasu. Sun haƙura da duk wani abu da suka mallaka don wannan addinin kawai. Shi yasa in aka taɓa Abubakar ran annabi yana ɓacewa. Annabi bai yarda ba a taɓa mishi Abubakar. A? Mu yanzu Abubakar ai shi ya sauƙin taɓawa, ko ba haka nan ba ne ba? Ka kalla Munan uwaye da kakanni saboda yadda suka gado daraja Abubakar, sun san Abubakar mutum ne mai mutunci. Bahaushe in ka ji ya ce Garba, wai dan kai ya ambaci suna Abubakar ne ha. Mutuntawa ce da girmamawa sai a ce Garba. A mu yanzu Abubakar kai ka dankar ko ba haka ake yi ba, ai sai ka tuna. Lokacin nan shi yasa ka ga uwayen da ba su cika sa ma yaro suna Muhammadu ba kai tsaye, sai dai ka ji an sa Muhammad Lawali, Muhammad Sani, Salisu Rabi'u, duk wannan sunayen saboda soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi suke sa wannan sunayen. Muhammadu ne, Muhammadu, Muhammadu suke nihi. To amma yanzu a kira sunanka kawai a ce Muhammadu ka yi haka, suna kallon akwai rishin girmamawa. Amma sai ka ji an ce Lawali zo, Lawali ka ci kaza, i kaza, i kaza, i kaza, i kaza. Mu yanzu a to Allah ya shige mana gaba. Allah ya ƙara yarda da wannan sahabban, su ne Allah ya ba da garanti radiyallahu anhum wa radu'an. Ka ɗauki Siyar A'lamin Nubala ka ga yadda yake bayanin falala Abubakar, wanda har annan Muhammad sallam yana cewa da akwai wani annabi bayan shi da Abubakar ne. Ya kamata a ce duk cikin gidajenmu akwai irin wannan sunayen, kuma mu rinƙa gaya musu su wane ne masu wannan sunayen irin nasu. Muna fahimta, a rinƙa gaya ma yara irin gudunmuwar da suka ba addini, sai ka ji yaro ya ƙaunace su, ya so su. Mu fa yanzu duk mun taso ba mu san irin wannan darajar wannan mutanen ba. Yau wani ya san darajar wani ɗan balo, ya san darajar wani mawaƙi, ko ba haka nan ba ne ba? To sabida mawaƙin ya sani, shi yasa ake kallon sai ya ɗauki sunan mawaƙin ma ya sa ma kanshi, ko ya ɗauki sunan ɗan balo ya sa ma kanshi, saboda me? Wannan ɗan balon yake samun labarin shi. Ko yau akwai wanda zai ce ma wane da ya fara da a ne kaza ne ya fara buga balo, kuma kulab kaza ya fara, daga nan kulab kaza suka ce suna son shi, aka yi ciniki, kulab kaza ta saye shi miliyan kaza ko miliyan. Zaka ji wallahi yadda ka san abin littafi ne gaban shi yana karatu. To Allah shirya ka, ka ɗauko abin da yi wannan alkhairi ka karanta. Allah ya datar da mu. Kenan bayan Abubakar sai wa? Sai wannan khulafa'ir rashidin ne, Umar, Usman, Ali. Kaga Umar shi ma ya aka zo tarihin shi, la haula wala quwwata illa billah. Shine annabi ya ce imanin Umar imani ne wanda shedan bai hada hanya da shi. Shedan bai hada hanya da Umar. Umar yana yin magana yanzu aya ta sabko. Wani abu zai faru ha, sai manzo Allah ya ce to da ai ko kaza ko kaza, sai Umar ya ce ya Rasulullah ina ganin kaza. In sahabbai kowa ya kawo tashi shawara ko kawai sai ka ji aya ta sabko tana magana kan Umar. Umar da kanshi yake cewa Ubangiji na ya muni muwafaqa wuri da dama. Umar yana cewa kaza, sai ka ji aya ta sabko ta tabbatar da wannan abu. Shi yasa imanin Umar ba wai imani ne na wasa ba. Ko mu wuce lokacin?
Sami.
Minti 8. Na ga kan mu shiga tarihin Umar mu canye lokacin gaba ɗaya. To za mu iya barin minti 8 in watakila kan tambayoyi. Kenan sati mai zawa in Allah ya kai muna rai watakila mu ƙara, ko kuma mu shiga inda mala yake cewa ma hukumu sihir, ko menene hukuncin sihiri. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana.
Babu tambaya a rubuce sai dai yan wanda za su yi haka.
Eh, babu tambaya ko? Na'am, bismillah.
Mai hukuncin magungunan da ake sha kamar magungunan tsari yawan da na ko na baki, maganin baki?
Irin ka ce maganin baki, maganin maciji, maganin kunama
Da maganin mayu.
Da maganin mayu. Wai menene hukuncin irin maganukan da ake sha a ce maganin baki? A maganin irin maganin maciji, irin maganin kunama, maganin mayu da sauransu haka. Duka wannan abin da malumai suke cewa ba daidai ba ne ba. Abin da ya zo a musulunci dangance da irin wannan ko maganika kan wannan shine irin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani. Wanda musamman in ka lura maganukan zaka samun su mahi yawancinsu sai an kauce hanya ake samun su. Maganin baki? Wai ka ji maganin baki. A sauko ice a baka yi maganin baki? Me ke maganin baki? Addu'a. Uwa uba su daman wancan ba sai mun shiga ba balle a ce wani maganin mayu. Ai maita tsahi ne, maita sihiri ne, asiri ne maita. Don haka shi kuma sihiri ba abin da ke maganin shi sai ambatan Allah, sai addu'o'i da yawan karatun Alƙur'ani. Ai mun fahimta ko? To, za ka ga tsohi a ƙullo wannan a baka a ce ka riƙe wai maganin kunama. Ba ku ga wani mai yawo da maganin kunama ba, wani zobe ya ce in kasa ba ta cizon ka. Da Allah ya tashi kuma ya tashi yana tsakai yawo da hannun cikin zobunan da ta saki da ta mai wani halbi. A? Duka wannan abubuwan abin da ke maganin su su ne addu'a. Misali, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim ko annabi ya ce a yinin duk wani abu mai cutarwa ba zai cutar da shi ba. Misali, ga la ilaha illallah sau 100 ko ga hasbiyallah, to wannan su ne asali maganin nika. Sai ka samu wani wai a ce wai shi wancan maciji bai cizon shi. To yanzu sai an ce ma matsahi ne shi. Ba mutum ba ne dan uwanka. Menene ya sa macijin bai cizon shi? Insha Allah akwai wani yana daga cikin tsarin da muke da shi ne in mun samu dama za mu sa karatun littafin Sarimul Battar ko kuma Wiqayatul Insan. Littattafai ne wanda suke bayanin kan irin wannan abubuwan, harkar wannan maganin nukan, harka asiri, harka aljannu, harka kaza, saboda al'umma da dama sun jahilce su. Alaikum salam. A gulguje.
Maganin baki. Sai na ce bani da baki na. Sai dai bani maka kira su ne.
Aka ce za a baka maganin baki.
Eh, sai na ce bani da shi.
Sai ka ce baka da shi. Menene ake ce mama bakin? Ba dan lokaci ba, ai da sai mu yi bayanin shi, ko ba haka nan ba ne ba. Baki shine ake ce makambun baka. Wannan gaskiya ne, yana tasiri amma da izinin Allah. Muna fahimta. Sannan shi ma wannan bakin da kake kallo akwai na asiri irin wanda sarakuna suke yi. Kaji an ce sarki wane in ya ce abu tahiya tahi ko? Sihiri ne ai. Ko in ya ce tsaya ka tsaya, duk sihiri ne. Shi asali wancan bakin ma da ake magana, asali mai shi bai sani ba. Kun gane? Asali mai shi bai sani ba. Sannan mutane suna da aljannu suna da. Shi yasa musulunci yayi bayanin yadda ake karya shi. Kambun baka in ya kama mutum. Shine annabi ya ce al'aina haqqun, kambun baka gaskiya ne. Annabi ya ce da akwai abin da zai ture kaddara Allah da wannan bakin ne. Da akwai abin da Allah zai ce ayi, da akwai wanda ya isa ya hana, annabi ya ce da kambun baka ne.
Shi yasa malaman ruqya suna kallon kambun baka haɗarin shi yayi haɗarin sihiri ko shafa aljannu. Allah ya tsare mu. Na mutane kenan. Shi kuma mutum zai iya tankaka ya ce kai hin wata budurwa mai kyau, wannan bakin da kawai ya ce hin mai kyau ko a to wannan yana da kambun baka za ta iya mutuwa daga nan in kwananta sun ƙare. Ko kuma wannan bakin da ya mutu ta kamu da wata cuta, ko ta ƙi almuwa ma, ko ta ƙi aihuwa ma duka. Shi yasa ai sahabbai sun yi majunansu ko sahabi guda ga sahabi guda na wanka sai ce kai wane akwai hata mai kyau. Ya ce wai ni na taɓa ganin hata mai kyau irin ta ɓoye budurwa ma irin ta wane. Bai ida wankan bai haɗi. Aka kwaso shi aka zo gaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Lahiya mi wa annabi ya cewa kuke tuguma? Suka ce a kawai wanka ne yake. Sai wane ya huce ya ce ba yana da hata mai kyau. Ko da ya zo annabi ya ce dan mi ɗayan ku yake son ya kashe ɗan uwan shi? Ya ce ya Rasulullah ban ce komi ba, cewa na yi yana da hata mai kyau. Annabi ya ce da ka gani dan mi baka ce Allah ya sa albarka ba? A sai annabi ya umarce shi ya je yi wanka da irin yadda ake karya wannan abubuwa. To ka gani mammanka za ta iya ma kambun baka, babanka zai iya ma, masoyinka, abokinka zai iya ma, ɗan uwanka zai iya ma. Sabida shi asali wani abu ne wanda mai shi ma bai san yana da shi ba sai in ya bayyana, wanda wasu su ne suke ce ma wannan abun maita. To sannan kuma akwai maita wadda ita kuma ake siyarwa ta tsahi. Mun gane ko? Duka a ce ma wani maganin mayu, addu'a ita ce gaba. In an samu mayan ku ita yanka mai mari ka sha mamaki. Kai ka iya cin mutane kuma baka iya ka ƙi maruwa ba ko ka ƙi mutuwa. Sannan akwai na aljannu kambun baka. Shine wani abu baki da ke hito ma mutum. Duk wanda yake da wannan abun baki, Bahaushe sai ce tawada Allah, ko a ce tusar jaki, ko kuma a ce in yaro in mutum na da shi in ya shiga wuta wuta ba ta cin wannan wurin ko? To duk mai shi yana ɗauke da kambun baka na aljannu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la a gulguje akwai wani sanar banda tambayoyi wa ai da sanarwa cewa insha Allahu ta'ala duk karatutukan da muke mun dakatar da su sakamakon wani ƙalubale za mu cewa ko wani jarrabawa ko kuma wani matsala da ya tunkaro mu, wanda insha Allahu ta'ala shi ma muna ganin shi alkhairi ne, zai zauwa ya wuce kamar yadda wasu suka zo suka wuce. Insha Allahu ta'ala kenan duk karatuttukan da muke mun dakatar da su, watakila sai dai wannan karatun na aƙida ina kyauta zaton shine zai ci gaba kahin wasu lokuta insha Allahu ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya, Allah ya ruha mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kashe bid'a kuma ya shiryar da masu yin ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya gafara ga uwayenmu ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Mu ma in tamu mutuwar ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka ɗaukaka sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka sa mutuwa ta zama na hutu a gare mu. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu. Ya Allah ka sa albarka a karatutukanmu. Ya Allah ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah ka sa albarka a iyalanmu. Ya Allah ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da ilimi mai yawa mai albarka. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da ilimi da kuma aiki da shi. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.